Kimar sarauta shine mutum ya zama mai daraja da kima a idan al'ummarsa bisa adalci. Basarake shine al'umma ta yarda cewa a koda yaushe yana kusanci da su, kuma yake ƙoƙarin ya ƙwato musu haƙƙinsu a koda yaushe.
Idan fa sarauta kike ji da shi, sarautarsu ta fi tamu. In mulki kike ji da shi, sun fi mu.
Ɗauke shi, to ku tafi da shi, ku je ku ɗaure shi a turken dawaki. Sai ya yi shekara. Kada ku ba shi wani abinci face dusa.
Gimbiya Sailuba.
Tun lokacin da ya fara bibiya ta, na so in kashe shi. To amma sai na yanke shawara in kawo maka shi ka gan shi.
Ba gaisuwa ta kawo ni gurinka ba. Abin da ke tafi da ni magana ce ta ɗana. A wani hali yake ciki? Na ba ku daga nan zuwa almuru magariba. Ya zama lalle kun sako mana yaron. In ba haka ba.
Mahaifina ya shiga tashin hankali. Mugun tashin hankali.
A zan so hakan ƙwarai da gaske. Saboda idan muna tafiya tare da ke, wannan kyan naki zai rinka haska ni. Wal wal wal.
Ai mutum shi ke kafa tarihi. Ina so ki bani dama domin na kafa nawa tarihi.
Ta yaya zan kafa tarihi?
Ta hanyar mallakar soyayyarki.
Wannan ma wata sabuwar ƙarya ce?
Allah sarki. Sai dai idan zuciyarki ce take faɗa miki haka. Dan na tabbatar ina da yaƙini in muka yi aure za mu zauna lafiya.
Tun a lokacin na riga na yi kansilin ɗinka a cikin rayuwata.
Gimbiya Sailuba.
Kyan hali ya bani cikin duniya, gimbiya nake kuma ban fariya. Wanda za ya so ka dan Allah shi ne masoyin zuciya.
Gimbiya Sailuba.
Ba zai yiwu a ce ni ina nan as commissioner of police a ce 'yar sarki guda a wannan jihar an yi kidnapping ɗinta. Kai ma ka san ba zama.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata.
Ya.
Ya Ibrahim.
Eh, barka da yamma.
Na gajiya. Ya jama'a?
Alhamdulillah ya.
Jama'a.
San da zuwa.
A Ibrahim, abin da ke tafe da ni. Na zo ne maka nasiha, baka shawara.
To yaya?
Ibrahim, yana da kyau ka fara tunanin ƙara aure. Saboda wani lokaci wata mace takan ci albarkacin wata.
Yaya, ban gane inda ka fuskanta ba.
Sautari macen da ba ta haihuwa, yalwan da ke cikin wannan aure yana iya shafan su gaba ɗaya. Sai kaga kowace a cikinsu ta samu ciki. Ka fahimce ni, Ibrahim?
Yaya, with due respect, halaccin da Mariya ta mu ba zan taɓa mantawa ba yaya. Kuma kyautatawar da Mariya take mun yau da kullum ba zai gushe wa tunanina ba yaya. Kuma mu ajiye batun halacci da kyautatawa a tsari na ban da ra'ayin mata biyu.
Ibrahim, Allah ya maka arziki da yawa. Wa'anda ba su da kuɗi rabi-rabin naka suna kwaɗayi da kai ruwa rana don su samu magaji. Balantana kai. Ibrahim, ka fahimce ni, inda mu danginka muna da kwaɗayin arzikinka, dukiyanka, ba za mu taɓa tunanin ka samu magaji ba. Abin da nake nufi a nan, idan kai ka riga mu gidan gaskiya, mu za a raba ma dukiyarka.
Yaya, aure nufin Allah ne. Haka zalika aihuwa nufi ne na Allah. Mariya ba zan iya mata kishi.
Mene? Ashe abin da ake faɗa gaskiya ne.
Da gaske ne? Yaya, menene da gaske?
Ta yi maka asiri, shi yasa ba ka son kowace mace ta raƙo kusa da ita.
Yaya, mu bar wannan zancen. A cikin gidana muke. Yanayin furucinka zai zamo cin fuska ne ga iyalina yaya.
Iyali? Kai kana da iyali ne? Matarka za ka ce. Ai iyali, macen da take da 'ya'ya idan ta bunƙasa har tana da jikoki suna walkaminsu a cikin gida, shi ake nufi da iyali. Shekara 15 kana zaune da mace ɗaya babu haihuwa. Kai Ibrahim, do something. Wata ka je ka ƙara aure.
Dakata yaya.
Na kashe.
Ka yi haƙuri da abin da yaya yake gaya maka. Nasiha ce ta gaskiya. Don Allah ka yi aure. Alhaji, ka yi min kishiya.
Amma na riga na gaya miki, ba zan iya ƙara aure ba.
Amma kuma Alhaji, yin haka zai min kariya da ƙiyayya da duniya take nema ta yi min. Ka duba ka ga, kafatalin danginka, yaya shine na farko a jerin masoyana. Amma yau da gobe, yau da gobe ta fi ƙarfin wasa.
Allah shi miki albarka.
Wannan magana da muka yi a baya watanni 6 da suka shuɗe, a da ba mu shirya ba. Yanzu mun shirya, ba zai yiwu ba ne?
Mai yiwuwa ne tsarin da kan iya samun ki ya fi na da.
Likita, Kowane irin haɗari ne, a shirye nake da in shige shi in har zan haihu. Wai wane ma irin haɗari ne?
A baya na gaya muku, idan an miki aiki za ki iya haihuwa, amma daga wannan ba za ki sake haihuwa ba. Kuma saboda hatsarin da yake ciki za ki iya mutuwa.
Kada ka ɗaga hankalinka, likita. Zan yi alfahari idan har na kwanta dama akan biyayya aure. Mutuwa riga ce, in ban sa ta yau ba, gobe zan iya sawa.
Shikenan, zan yi miki aiki. Haka ki sanar da mijinki.
Na gode, dokta. Ciao. Idanuwana ba za su taɓa rantsawa ba har sai ranar da na ga abin da yake kawo min kushe da tashin hankali sun kau.
Mariya, batun ƙarin aure mu ajiye shi a gefe.
Ciyama, to in dai haka ne, me zai hana ba za ka bi abin da Dr. Faruk ya gaya maka?
No! Ribar banza, ribar baɗi bayan. Ina amfanin ki kyautata mun, ki daɗa wa ‘'yan uwana rai, ke kuma ki cutar da kanki. A'a. A'a.
Aure bautar Allah ne. A yanayi na bautar Allah kuwa, ko da ka faɗi, Allah shi zai tashe ka.
To shi kenan. Na yarda. Allah ya kai mu gobe.
Yau zan yi bacci har da munshari.
Malam, ga shawarar da zai sa mu fice daga wannan ƙangin talauci.
To amma kafin ki ci gaba, ya kamata ki tuna cewar da arziki da rashin sa duk daga Allah suke. Kuma a duk lokacin da mutum zai duba awo na samu ko na rashinsa, to kamata ya fara dubawa daga na ƙasa da shi. Daga nan ake ɗauko awo, ba daga nan sama da kai za ka fara awo ba. Ina jinki.
Yanzu malam, har akwai wanda ka fi shi talauci? Ka tuna fa, faskare kake yi fa.
A faskaren, amma ai na fi wanda yake bara.
Malam, mai bara fa yana samu. Sai dai ka ce ka fi shi wadatar zuci. Domin idan ya baje maka lalitarsa, kuɗi gare shi.
Bara na samu. To ko za ki fara bara ne?
Da in ka bani ni zuwa zan yi ne. Kamar yaya Allah ya kiyaye.
Allah ya yi bara da Allah bar wannan magana kawai.
Wallahi in ka ce je ɗaukan kwanon zan yi wallahi. Alaji wa da je tsaya a tsakiyar titi gaya maka wannan jefa min tarwo ne jefa min ɗari.
To ban ce ba.
Sannu. Allurar nan dai za ta taimaka miki. Ai, ki kawo mana alluran da sauran kayan. Sannu.
A
Allah ya raya. Samariya ke. Lalle Mariya ke matsoraciya ce. Sai da kika ji labarin za a yi miki kishiya sannan kika yi ƙoƙari kika haihu.
To ni me zan ce?
Allah ya raya. Gwara dai da kika haihu, dan da kishiya ta shigo, kuma wurinta za mu koma.
Yau banda abinku, kishiya ta zo akan ta za ta zauna? Yadda ta zauna akan kujera haka kishiya ta samu wuri ta zauna, sai me in an mata kishiyar.
Ke kaki mana rashin kunya. An kasa da ke ne?
Yo, ai zaren magana ba ta da babba ba ta da yaro. Ya ta uwa ɗaya uba ɗaya, ku zo kuna ci mata fuska? Ko dan kun ga ita ba ta da baki, to gwara ni in siye mata faɗar.
Allah ya cin arziki?
Sai dai ki gyara ki sa min jaya, ƴaƴan cin arziki ne. Yadda kika zo gidan wanki, ni ma haka na zo gidan yata uwa ɗaya uba ɗaya. Gwara ke ma kila ko kalan dangi ne.
Ai cin arziki ne, inda da ba a yi haka ba mun zo ne.
Haba Jamila, wai me yasa baki da kunya ne? Hajiya fa yar Alhaji ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya.
Anti, bata ji kunyan ke ta gaya miki ba kina yata uwa ɗaya uba ɗaya, sai ita zan ji kunyan bata amsa? Wallahi ta gaya miki sai na bata amsa.
Me ya na kwabanta? Ai sa ta aka yi. Inda mu muna haihuwa ta kawo mu, inda ba dai haka ba abin da zai kawo mu. Amma ba komi, akwai ranar mai da martani.
To Allah ya kawo ranar, kuma ku aiwa ai ba haka kuka so ba. Allah ya yi, maki gani ya kau da ido.
Ke kin ji min yarinya saboda Allah waye ki karuwa?
Ku yi haƙuri dan Allah dan Allah ku yi haƙuri. Kun san yaro wani lokacin ba kamar babba ba, ku yi haƙuri.
A'a ba komi. Wallahi ba komi. Ai arzikin ya kawo haka. Da ba a yi hakan ba. Yanzu da ko da arzikin ya samu ba gashi dole an yi hakan ba. Kin gani? Allah dai ya raya. Ta Allah sa albarka.
Amin Allah Amin amin.
Allah ya raya ta. To, ai sai ku tashi mu tafi.
Ai dole ne.
Allah shi raya. Allah ya zo ta ce muna gaishe shi. Allah ya raya ta. Allah ya shi albarka.
Anti? In sun gaya miki dole ne in ba su ansa. Ai raina ki suka yi anti. Wallahi in na ba su ansa kin ga yanzu gobe za su zo su same ki su gaya miki irin haka.
Haba Jamila, ai bai kamata ki biye musu ba. Yan uwan Alhaji ne fa.
In tana da su in kina barin su sai sa suke rena ki.
Wai ke lafiya me ina sallah ko addu'a ba za ki bari in yi ba?
Ke dai dama zuwa ne dama mu je barka. Kuma wannan barkan dama an ce in aka je kuɗi yake raba tsaba ba ko mota.
Aiwa. Waye wannan mai shi?
Alhaji Ibrahim.
Alhaji Ibrahim? Allah sarki. Dan Alhaji Ibrahim ya samu haihuwa?
Bana matarsa ta haihu, Allah ya basa.
Me ya samu?
Mace.
Kun Allah. Ai dama kin ga kuɗi da arziki duk na Allah ne fa.
Ke dai bari wannan ya ai ta gudaliya.
Ai ba za ki gane ba ne. Kawa na arziki ita ki gaya wa abin arziki. Ba da bata lokaci bari in je kawai in shirya, kin gane? Sai mu je mu abin da ake rabawa, kin gane? Ina zuwa.
Gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata.
Yanzu shi Sadiq ne miki haka? To laifin me kika mishi? Me faru?
Jamila, ki buɗe bakin ki ki magana mana, ki faɗa mu ji menene yasa.
Amma shi Sadiq ne kullum haka yake min. In ya fita baya dawowa da wuri. Wata ma sai ƙarfe 2 yake dawowa. Ya shigo na tambaye shi inda ya je, shi ne ya ce inda na aike shi. Na ce baya mun adalci, shi ne ya kama duka na wai adalci a gurin ubana ya gada. Ni kuma na ce ba dai ubana ba, ai uba bai fi uba ba. Shi ne ya ta duka na da kan belt. Haɗa kai na yi da bango sai da na suma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me matasan yanzu suke so su zama ne? Me matasan yanzu suke so su zama ne? Kasa riƙe aure, ba aure ba a ganinsa da mutunci. Hajiya, a sa direba ya kai ta asibiti yanzu nan maza maza maza. Shi kuma a masa waya a ce ina son ganin shi.
Tashi mu je. Sai ki yi haƙuri.
Haka shi abin da mijin Jamila ya mata kenan. Wallahi da Alhaji. Abin mamaki, tun jiya na aika yanzu. Ya ƙi zuwa. Ni ban san me ya samarin yanzu suka ɗauki aure ba wallahi Alhaji.
Ai yanzu mutanen yanzu suna yi wa aure rikon sakainan kashi. Bari in baka wani labari na wata 'yar makwabcina. An ɗaura mata aure fa a gidan mijinta, sai da suka yi wata 6 bai taɓa leƙawa ɗaki. Ana cikin haka kawai sai gashi an wayi gari sai ga 'yar aiki da ciki. Aka tursasa ta aka ce waye miki ciki, ta ce mai gidan. Nan fa hankali ita shi. Matar tashi ta zo tana mishi ɗan koke-koke kaza da kaza, ya kai mun haka. Ya ce ke bari in gaya miki. So tsuntsu ne ya tashi da kan wannan ne ya koma kan wannan ne. To yanzu soyayya ta koma kan 'yar aiki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai ta yanke ciki ta faɗi sumammiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa alaikum salam. Sadiq, kana lafiya?
Lafiya lau.
Yanzu Sadiq, saboda Allah tun jiya na aika ka zo baka zo ba. Me ya faru?
Eh Alhaji, ka san ai ba zaune nake ba, kuma yanzu yanzu ai sai Allah.
Kai kai, ba rashin kunya muka ce ka zo kai mana.
A'a.
A'a, bari da shi Alhaji.
Ya haƙuri Alhaji. Sadiq, na sani kana da abin yi. Na sani. Amma yanzu Sadiq, saboda Allah abin da kai wa matarka Jamila ka kyauta? Kana ganin kai daidai?
Eh to ai Alhaji, baka da hurumin da zaka magana akan Jamila saboda baka gaban ita ba.
Sadiq. To shike. In ba ni na haife ta ba, ina da damar da idan kuka yi ba daidai ba kai da ita gaya muku.
Eh, akan Jamila ne. Ba takardar talla suke ta saki.
Sadiq! Sadiq!
Kana ganin mutum na tafiya a gwaggwabe da za ka ɗauki maka bashi. Allah wajen naka ya lalace.
Salim. Kana sirki na ka shigo har ɗakin bacci na? Wannan rigar wa? Wannan ai rigar Yusra ce. Ina Yusra? Ina Yusra take?
Na kashe ta.
Salim. Me yasa?
Saboda ka hana kowa ya mallake dukiyarka, ya ci dukiyarka. Saboda haka na auri Yusra ne ba don komai ba sai dai in mallake dukiyarka. Rabin abubuwanta gaba ɗaya an canza daga sunanta zuwa sunana yanzu. Kuma na kashe Yusra. Saboda haka kuma kai ma saboda haka na san kana bala'in santa, kuma dole za ka nemi duk wanda ya kashe wannan yarinyar. Saboda haka kai ma yanzu na zo in kashe ka, saboda haka ka yi addu'ar ƙarshe.
Chama. Lafiya? Menene?
La ilaha illallah.
Dama Alhaji ne ba da sako ce.
To madalla. Yana lafiya?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Sannu sannu. Madalla.
Menene a ciki?
Tafiyar.
Ai ban ma san ko me a ciki ba. Kin san ita wasiƙa ai sirri ce. Abin da yasa ya bani ne kenan. Inda ba dan haka ba, in yana so in san meye a ciki, ai kin ga zai iya gaya min saƙon da baki ya ce ina zo in gaya mishi. To amma tunda kika ga ya ba da wasiƙa, ai wani sirrin ne daban. Sai dai in ya buɗe shi zai ga ko meye a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, yana lafiya ko?
Lafiya ƙalau.
Madalla. A gaida min da shi.
To shi kenan.
Eh, a ce masa ni kuma in na karanta duk abin da ke cikin akwai buƙatar hakan na neme shi.
To shi kenan.
Eh.
To shi kenan.
Na gode.
To sai an jima.
Yawwa. Madalla. Sannu sannu.
Na saka dinga yi irin haka ne.
Ta bai ke aka kuri.
To kuma da aka maka sai ka karanta maka menene?
Me za ki karanta?
To kuma ina ka abin da yake cikin ma wani abu.
Me za ki gani a nan da wannan idan?
To buɗe. Ah, buɗe tunda da naka nake gani, buɗe.
Yanzu ko baki, wallahi ko baki wasiƙan nan aka yi sai dai ki kallo.
To ka bani mana ka gani.
An hana.
Zazzage ba komai a ciki? A ni ba za ka bani ba haka kawai dan na ce ba za ka kuma ka hana ni kuma ka tsaya ka nemi abin.
Idan ma kina
To wai menene?
Ke fi kin ni ba wannan gajin haƙur baki shi biki ɓata muri.
A ni mutuwa aka ka gaya mun, ni na ce ka gaya mun, to menene gaya mun?
Mutuwa ce. Alheri ne amma mai ɗaure kai.
To ni ina ruwana da wani ɗaurewa kai. Alherin kawai ni nake so ka gaya mini.
Bari in na dawo masallaci na gaya miki.
Ka ga tsaya mana, ni dai saurara tukunna. Abun farin ciki da ɗaurewa kai, ina ruwana da wani ɗaurewa kai, ni farin cikin kawai nake so a bayyana mini, ni ka gaya mini ba sai ka yi sallah ba a'a.
Shikenan sai kar kuma kar a yi sallah saboda kawai za a baki labari.
To a bari ya huce, shi yake fara rabon wani.
Allah sarki.
Dama Alhaji ne ya ce kun dawo nan kusa da mu, shine ne ce bari mu leƙo mu gaisa.
Allah barkan gaskiya ne. Eh, Allah sarki, arziki da mutumin kirki. Wallahi kin gan shi nan taron maka taso da shi. Da yake shi Allah ya sa ya arziki, mu kuma sai kiga kaman ba a ma san juna ba wani lokaci.
Haba haba haba.
Allah.
Ai kai ma ba laifi, tunda ina laifi, ai Allah ya buɗa tun daga wannan gida, kai ma da ka samu yanzu ai yayi.
Ah, na tuba domin ana magana Alhaji akan mu mu muke samu. Ai ba magana mun ana magana a dukiya Alhaji. Wallahi Wannan wace ce? Ban gane ta ba, ita ce.
Yusra ce ai, ta ce ta zo mu je saboda ko aiki wata rana sai a aiko ta.
Eh, Kina lafiya? Hayya.
To shikenan, mu za mu tafi.
To.
Baba, zan yi Yusra gida mu je mu wasa.
Kai, ba inda za ku je. Je ku cika musu gida ita ke duniya ba.
A'a, ka bari ba yanzu ba tukuna, ka zauna kaji.
A'a, me a ciki? Ai ki bar shi kawai mu tafi, tunda da shi da Yusra ai duk ɗaya ne, ba wani abu. Je su yi wasan sa a can gidan. Mu je, ka ji Haidar?
To ku gaida gida.
A kai, sai mun su dawo. Ba je kwa cika musu gida yan nema.
Hello? Usman Ma'azu, kun kwashe motoci ga baki ɗaya a gida kun fita da su. Ok, to kai ka tafi airport. Yusra ta sauka yanzu nan, ku je ku ɗauko ta. Ka turo min shi Tigane zo da mota da Allah, ni ma zan fita office. Yanzu yanzu nan da Allah. Yeah.
Ya babar taki?
Lafiyan talau. Ta da shika ma bata nan, tana Lagos, ni kaɗai ce a gida sai masu aiki, amma mun yi waya da ita ta ce in gaishe.
To madalla. Gashi kuma kin zo Abdul Jabbar din baya nan.
A'a, dama ba shi na zo gani ba, ke na zo in gani.
To, godiya nake, na gode ko.
Hey, my darling.
Ah, sannu babu.
Ka dawo?
Yau sannu sannu.
Tun ɗazu na zo. Kuma tafiya zan yi.
Tafiya zaki shine baki gaya min furicin da kika saba gaya min ba mai kwantar min da hankali.
So, gudaliya ce, ƙwaya ɗaya tak, ita na baka ban da wata. Kuma duk wani wanda ya ce ina son shi, ko ya min kage ko na yi masa ƙarya.
Gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare Gudaliya, gudaliya, ke kaɗai ce gudaliyata, ƙwaya ɗaya kike gare.
Ba ki tsaya ki ba.
Wai sai yanzu masu aikin suke zuwa.
Yanzu?
Yes. Imagine that.
To ba komai, ba komai.
Daga yar tafiya shekara 2 shi kenan kuma sai ya ce ki ya canja kamar ba 'yar Hausawa ba.
Ai ni na rasa wanda nake Hausa da shi ne, sai dai na kira gida.
To ai ga irin ta nan. Muna zaune kika ɗaga hankalin kike dole sai an kai ki America karatu. Gashi yanzu Hausar ki ma tana neman ta kubuce miki gabaki ɗaya.
Ai shi yasa na takura Alhaji na ce sai ya dawo da ita gidansa.
Yanzu fa ba za ki iya cewa tsaka ko tsatsa ba. Kuma in za ki iya faɗi miji.
Kai malam, dakata da Allah. Wai da wahalan surutu ga da koko da wahalan hawa jirgi? Saukan jirgi akwai wahala ba Allah ku da Allah ya ku ne.
To wai tsaya. Yanzu a cikin mu wake damun ta da surutu? Waka.
Mom, ni ma ina son irin na da yaran Hausa Turanci, irin za mu je mu sha ice cream, za mu ci pizza.
To kin ga da za ta koma sai ta saka ki a jaka ta tafi da ke.
Ai biki sani ba. Ko ba za ta koma ba, sai in mata biza ita ma ta tafi.
Hello? A ina gajiya, ranka shi daɗe. A lafiya ƙalau. Ya office ɗin? To madalla. Eh, dama na ce bari in yi confirming in ji kayan nan sun iso? Okay. To yaushe zan zo? To shikenan, ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa insha Allah. Okay, na gode. Sai an jima.
Anti, ni ko me wata magana kuwa?
A jinka.
Bai kamata anti a bar su Sirra da su Bebi a gida su kaɗai ba. Kin ga Kaduna ba Lagos ba ce. Kuma ni abin da nake jiya musu, tarbiyyar ya mace ta ya mace ce. Ya kamata anti ki bar wannan abin da kike yi, ki koma ki kula da yaran nan, ki tarbiyya.
Ah, da Allah saurara. Balalo, wani irin magana kake yi haka? Eh? Me Susura da Baby suke buƙata wanda ba na yi musu? Duk abin da suke buƙata ina tura musu.